Dai wata ga wata. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda ƙasar China da kuma ƙasar Rasha suka fito ƙarara suka nuna goyon bayan su kai tsaye daga ƙasar ta Iran, tare kuma da tura musu taimakon wasu muggan jirage, tare kuma da wasu manya-manyan makamai masu linzami. Sannan kuma kazalika dai za dai ƙara jin irin yadda ƙasar Faransa ta fara tura agajin gaggawa da jiragen yaƙi zuwa ƙasar Dubai, sakamakon irin yadda ƙasar Iran ke ci gaba da ragargaza da kuma ɓarin wuta akan sansanin sojoji da ke ƙasar ta Dubai ɗin, wanda tuni ƙasar ta Faransa ta tabbatar da cewa idan bata tura ɗauki ƙasar Dubai ba, to fa tabbas fa sai abin da hali yayi. Wanda a halin da ake ciki za ku je da ƙasar Faransa ta bayyana kan cewa ta tura jiragen yaƙi domin taimakawa ƙasar na Dubai. Sannan kuma kazalika dai za ƙara jin irin yadda wani ƙaton ƙurji ya fito wa Donald Trump a gefen wuya, wanda kuma likitansa ya bayyana akan cewa dole sai Trump ya kusan makonni 4 yana shan magunguna. Isa dai masu sauraro, za dai mu so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci har ƙarshe. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tattawa mai albarka, a dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. A halin da ake ciki dai, tuni da ƙasar Rasha ta fito ta yi tir da Allah wadai da irin yadda ƙasar Isra'ila da Amurka suka yi wa ƙasar Iran taron dangi. Sannan kuma daga bisani dai Rasha ta bayyana farin cikinta irin yadda ƙasar Iran ta tsaya da kafafunta, irin yadda aka mata taruwan dangi amma kuma ta tsaya ita kaɗai, ta nuna cewa eh, tabbas ta kai, kuma kazalika tana da makamai. Akwai wasu tarin muggan makaman da ƙasar ta Rasha da kuma wasu air defense wanda Rashan ta samar wa ƙasar Iran, wanda a yanzu haka dai ƙasar Isra'ila sun fara cece kuce akan wai ana taimakon ƙasar Iran da wasu makamai a ɓoye. Sannan kuma kazalika dai akwai wasu jirage marasa matuƙa da kuma wasu makamai masu linzami da ƙasar China ta sake tura wa ƙasar ta Iran, wanda a yanzu haka dai kafafen yada labaran ƙasar Isra'ila ne dai su da kansu ne suka bayyana abin, amma ita Iran bata bayyana ba. A inda ma muka samu rahoton kenan, ƙasashen Isra'ila sun fito suna bayyana wa akan cewa ƙasar China tana taimakawa Iran da muggan makamai a ɓoye. Sai dai ita kuma tuni dai ƙasar China ta fito ta nuna goyon bayanta karara da ƙasar, wanda a yanzu haka dai a halin da ake ciki dai tuni da ƙasar ta Iran ta dakatar da mashigar ruwan Hormuz, wanda kuma hakan ba ƙaramin jefa tashin hankali da kuma duniya cikin tashin hankali tare da taɓarɓarewar tattalin arziki zai yi ba, musamman ma dai a kan a yankin ƙasashen Turawa da kuma yankin Europe, wanda ƙasar ta Iran ta bayyana akan cewa duk duniya babu wani jirgi da ya isa ya ratsa ta wannan ruwan, wanda ko a shekaran jiya an samu wani jirgi da ya keta ta wannan ruwan, jirgin ƙasar Amurka. Tuni ƙasar ta Iran ta tarwatsa wannan jirgin, wanda a halin da ake ciki dai iya ƙasar China da ƙasar Rasha ne dai ƙasar ta Iran din ta yarje su dinga bin kan wannan ruwan, wanda kuma ta wannan ruwan ne ake iya safaran duk wasu kayayyaki da ake kaiwa ƙasashen Europe, duk wasu kayayyaki da ake shigar da su ƙasashen Turawa, wanda a halin da ake ciki dai tabbas ƙasashen Turawa hatta da Amurka za su fada cikin matsalan gagarumin rashin man fetur, wanda ana ganin cewa hakan zai iya taimakawa Najeriya gurin tashin goron zabi a man ƙasar ta Najeriya, duba da irin yadda suke da alaka da ƙasar ta Amurka. Ƙasar China dai ta nuna karara akan cewa tana goyon bayan ƙasar ta Iran, kuma sannan tana ƙara kira da babban murya ga ƙasar ta Isra'ila da Amurka akan cewa Amurka ta yi taka tsantsan. Sannan kuma haka zalika dai tuni dai ƙasar North Korea ƙarƙashin jagorancin Kim Jong Un yake ci gaba da faɗan irin munanan kalamai, yake danganta ƙasar Isra'ila da kuma ƙasar Amurka da su, wanda kuma har kawo yanzu dai Isra'ilan da Amurka sun istankawa shugaban ƙasar North Korea Kim Jong Un tun akan irin kalaman da yake faɗa. Sannan ya ƙara fitowa ya yi gwajin wasu makaman da kamata a ce Amurka ta masa magana akan gwajin waɗannan makaman, amma Amurka ta yi shiru. Sannan Kim Jong Un ya fito ya bayyana akan cewa gwajin makaman da ya yi, ya yi su ne fa saboda zaman lafiya da kuma tsaron ƙasarsa. Sai dai kuma masana suna ganin cewa duk irin waɗannan abubuwa da Kim Jong Un yake yi, kawai burinsa ya ga ya za Isra'ila ko Amurka su ce za su takalo shi, domin a halin da ake cikin irin wannan yaƙe-yaƙen da ke faruwa tsakanin Iran da Isra'ila, yadda kasan Allah Allah yake ina ma a ce shi ne, Allah Allah yake ina ma a taɓo shi, domin a halin da ake ciki da Kim Jong Un kawai ya riga da ya kafa ya tsare, kawai jira yake Amurka ko kuma Isra'ila su sake su fada a cikin tarkonsa. Ya fito kafafen sada zumunta ya yi maganganu marasa daɗi, amma kuma har yanzu dai tsakanin Isra'ilan da Amurkan Babu wanda iya tanka masa. Sannan kuma haka zalika dai, halin da ake ciki dai, ministan harkokin wajen China Wang Yi ya tattauna ta wayar salula da takwaransa na ƙasar Iran Abbas Araghchi a ranar Litinin 2 ga watan Maris shekara 2026, wato jiya kenan. Wang Yi ya shaidawa takwaransa na Iran cewa China na goyon bayan Jamhuriyar Musulunci wajen kare kanta daga hararen Amurka da Isra'ila yayin da yaƙin ke ƙara yaɗuwa a Gabas ta Tsakiya. Tashar Al Jazeera ta tattaro cewa ɗaruruwan mutane sun mutu a Iran tun daga ranar Asabar, lokacin da Amurka da Isra'ila suka fara kai harare kan wurare daban-daban a cikin ƙasar, wanda hakan har yayi sanadiyar mutuwar jagoran ƙasar, wato Ayatollah Ali Khamenei. Tehran ta mayar da martani ta hanyar harba makamai masu linzami da jiragen yaƙi marasa matuƙi zuwa Isra'ila, ƙasashen Gulf da kuma wani sansanin Birtaniya a Cyprus. Wang Yi ya gaya wa ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi cewa
ƙasar China na daraja tsohuwar abotar da ke tsakaninta da Iran, don haka tana goyon bayan Iran wajen kare 'yancinta, tsaronta, cikakken ikon yankinta da martabarta ta ƙasa. China na goyon bayan Iran wajen kare haƙƙoƙinta da muradunta na halal.
Wang Yi ya ƙara da cewa China ta buƙaci Amurka da Isra'ila da su dakatar da kai harare, su guji ƙara tayar da hankali, kuma su hana rikicin yaɗuwa zuwa ɗaukacin yankin Gabas ta Tsakiya, domin fa ba san irin abubuwan da za su ci gaba da haifarwa ba. A wata tattaunawa ta daban da ministan harkokin wajen Oman a ranar Litinin, Wang Yi ya zargi Amurka da Isra'ila da karya manufofi da ƙa'idojin kundin tsarin Majalisar Ɗinkin Duniya ta hanyar ƙaddamar da yaƙi da gangan akan Iran. China ta ce ba zai yiwu a bari manyan ƙasashe su riga kai hare-hare suna zaluntar ƙananun ƙasashe bisa ƙarfin sojojinsu kawai ba, kamar yadda ministan ya faɗa. Ya kuma jaddada cewa ya zama dole a rungumi tattaunawa ta diflomasiya domin warware batun shirin nukiliyar Iran wanda aka ta cece kuce a kai, ba wai a ci gaba da ƙara kai wasu munanan farmake-farmake ba. Duk da China ta bayyana akan cewa a halin da ƙasar Iran take ciki a yanzu, babu wani ƙasa da ta isa ta ce za ta iya sulhunta Iran da kuma Isra'ila, duba da irin abubuwan da aka musu. Dole ne sai dai kawai a ci gaba da ta ƙasashen da addu'a, tare kuma da ci gaba da kai zuciyoyi nesa saboda abubuwan da za su je su dawo. Haka zalika dai, halin da ake ciki dai, ƙurji ya fito a wuyan shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yayin da ake yaƙi da Iran, ana inda dubbannin al'umma ke ci gaba da jefa tambayoyi. Manema labarai sun fara tambayoyi game da ganin wani ƙurji a wuyan shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yayin wani bayani. An yi wa fadar White House tambaya game da lafiyar shugaban ƙasar Trump, amma rahotanni sun nuna bata bayar da amsa kai tsaye ba, wanda rahotanni suke nuna cewa tabbas fa Trump bai da lafiya, yana fama da kansa. CNN ta wallafa cewa likitan Trump na musamman ya ce ƙurjin da ya bayyana a gefen daman wuyan shugaban ƙasar Amurka ya samo asali ne daga man shafawa da yake amfani da shi domin kare fatarsa. A wata sanarwa da ya aikewa manema labarai a ranar Litinin, Dr. Sean Barbabella ya ce
Shugaba Trump na amfani da wani man shafawa da ya saba aiki da shi a gefen dama na wuyansa, wanda ake amfani da shi a matsayin maganin kariya ga fata. Zai yi amfani da magani na tsawon mako guda, kuma ana tsammanin ƙurjin zai ɗauki wasu makonni kafin ya gushe.
Sai dai Barbabella bai bayyana dalilin da ya sa Trump ke buƙatar wannan maganin ba, kuma fadar White House ba ta yi martani nan take ba kan tambayoyin da aka yi game da lafiyar shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. Haka zalika, The Guardian ta wallafa cewa an ga ƙurjin a wuyan shugaban yayin da ya halarci bikin ba da lambar yabo, inda ƙurjin ya fito sama da wuyan rigarsa a ƙasa da kunnensa. Haka zalika dai, yanzu dai halin da ke ciki dai, ƙasar Isra'ila da ƙasar Amurka sun haɗa kai domin ganin sai sun kawo ƙarshen Iran. Kuma cikin hukuncin Ubangiji dai, ƙaramar ƙasa da suke tunanin cewa ƙaramar ƙasa ce wanda za su iya take ta, yau an tafi kwanaki 3 kenan ana barin wuta, kuma har yanzu dai illolin da aka yi a ƙasar Isra'ila da wasu ƙasashe da sansanin sojojin Amurka suke, ko rabinsa ba a ƙasar ta Iran ba. Babban illa kawai da aka yi wa ƙasar ta Iran shine kashe mata manya-manyan jagororinta da kuma Ayatollah Khamenei, wanda su ne kaɗai irin nasarorin da ƙasar Isra'ila da kuma Amurka suke tutiya akan cewa sun samu. To amma kuma bayan da suka yi wannan, har yanzu dai suna ci gaba ne da ƙara karɓar ruwan makamai masu linzami, inda Iran ɗin take ci gaba da zazzagawa a kansu. Wanda dai shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, in ba ku manta ba, a ranar Litinin.
A jiya kenan, inda ya fito ya bayyana akan cewa dalilan da ya sa suka kai harare zuwa kan Iran da kuma dalilin da ya sa ake wannan gwabza yaƙin, saboda ba su amince ƙasar Iran ta mallaki makaman nukiliya ba. Kamar yadda Trump ɗin ya ce a ranar Lahadi, Trump ya ce ya ba da umarnin kai hare-hare kan ƙasar Iran ne domin daƙile shirye-shiryenta na kera makaman nukiliya da makaman linzami masu dogon zango, kamar yadda rahoton Reuters ya bayyana. Trump ya lashe takwabin cewa Amurka za ta ci gaba da wannan yaƙi muddin buƙatar hakan ta taso. A wani taro da aka gudanar a fadar White House, shugaban ya kuma ce Iran ta zama babbar barazana, shi ya sa ya yanke shawarar kai harin, domin Iran ta zama babbar barazana ga ƙasashen duniya. Bata mallaki makamin kare dangi ba ma, ya aka kare ta fara mallakar makamai masu linzami masu dogon zango, wanda kuma a cikin ƙasar ta take kerawa. Don haka idan aka ƙyale ta ta mallaki makamin nukiliya na kare dangi, to hakan fa zai ƙara zama babban barazana ne ga ƙasashen duniya. Amurka za ta yi duk mai yiwuwa domin ganin ta hana Iran mallakan makaman nukiliya, kamar yadda Donald Trump ɗin ya bayyana. Zuwa yanzu hararen sun yi sanadiyar mutuwar Ayatollah Khamenei da kuma nutsar da jiragen yaƙin Iran da dama tare da farmakan wurare. Trump ya bayyana cewa wannan ita ce dama mafi kyau ta ƙarshe da Amurka take da ita domin kawar da barazana da wannan gwamnati ke yi wa duniya. Ko da yake ya daɗe yana fafutukar janye sojojin Amurka daga ƙasashen waje, Trump ya ce wannan hari na Iran yana tafiya cikin nasara fiye da yadda aka tsara, kamar yadda rahoton Iran International suka bayyana. Trump ya bayyana cewa an kiyasta yaƙin zai ɗauki tsawon makonni 4 zuwa 5, amma Amurka tana da ƙarfin da za ta ci gaba da fafatawa na tsawon lokacin da ya wuce hakan. Kamar yadda Trump ya bayyana akan cewa an tsara yaƙin za ta iya fafatawa ne na tsawon makonni 4 ana gwabzawa, amma kuma Amurka tana da ƙarfin da za ta iya yaƙi wanda ya wuce hakan. Sai da ita ma tuni da ƙasar Iran ta yi martani akan cewa ita ma tana da ƙarfin da za ta iya gwabza yaƙi har na tsawon shekara ɗaya ba tare da makamanta sun ƙare ba. A halin da ake ciki fa yanzu dai, duk da an riga da an fara yaƙin, amma kowace ƙasa nuna take ta kai. Amurka da Isra'ila nuna suke za su iya murƙushe Iran, sannan Iran ma nuna take za ta iya murƙushe Isra'ila nan take, kawai dan kawai Amurka ta yi mata nisa ne, shi yasa ba ta samun damar da za ta iya kai farmaki cikin ƙasar Amurka. Ba wai ba za iya kai hari cikin Amurkan ba ne, a'a, ta yi nisa ne. Shi yasa dai yanzu a halin da ake ciki yanzu ƙasar ta Iran take ci gaba da kai hari duk wasu sansanin sojojin Amurka da ke yankin Gabas ta Tsakiya, da kuma babban burinta shine ta ga ta tarwatsa ƙasar Isra'ila baki ɗaya. Ita kuma Amurka ta bayyana kan cewa ba za ta taɓa ƙyale hakan ya faru ba, saboda idan ta ƙyale Iran ta samu nasara kan Isra'ila, to fa tabbas hakan yana ƙara fito da barazanar da Iran take da shi ga ƙasashe ga duniya ne ma baki ɗaya. Trump ya ce ba za su taɓa ƙyale Amurka Iran ta mallaki makamai ba, saboda za ta zama babban barazana ga ƙasashen duniya, saboda irin yadda take take haƙƙin 'yan adam da kuma haƙƙin 'yan ƙasar.